Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 13. Cikin rawar jiki da na murya mai cike da in'ina, ta ƙarasa inda Shuwan take ta hauka makame. Dama kawai zan ce mishi bai ki. Wani wawan mari da Shuwa ta kwashe ta da shi, shi yasa ta kasa ƙarasa. Ba ta dawo daidai ba ta ƙara mata wani, wanda ya sa har sai da ta kai ƙasa. Tana shirin tashi ta rufe ta da duka. Sai da Shuwa ta yi mata lilis, kamar ba ita ta tsuguna ta haife ta ba, da har sai da ta kai ba ta iya kuka tsabar azaba. Tukunna ta ƙyale ta, tana cewa tunda na lura kin daina fahimtar yaren magana, wataƙila ki fahimci wannan. Gani kike yanzu kin fi ƙarfin kowa ko? To ni da ke mu zuba mu gani. Tana gama faɗa hakan ta wuce, ta isa wajen landline ɗin. Ta gwada ya fi so nawa, amma dai ko ba a ɗauka ba ne ko kuma bai tafi ba. A haka ta zo ta wuce ta tsallake ta, ta tafi ta barta a kwance a falon tana kukan wahala. Ganin ba za ta iya taimaka kanta ba ne ya sa ta haƙura. A wajen baccin wahala ya kwashe ta. Kama a mafarki ta ji ana taɓa fuskarta, ana haska da torchlight. Buɗe idanuwanta ta yi, ba ta ganin komai sai hasken fitila. Sama-sama take jin murya ya Usman yana cewa Abba, ba sai ka kira likitan ba, ta farfaɗo. Da sauri Madi ya ƙaraso yana tambaya ta me ya faru, me ya same ta? Ba ta kai ga bashi amsa ba, Shuwa da ke shigowa yanzu ta ce ni da ita ne. Da mamaki ya miƙe ya juya yana mata kallon tuhuma, kafin ya ce ke da ita? Ban gane ba. Dukanta nai, ta faɗi tana ƙoƙarin wucewa. Da sauri ya ce me yasa? Dakata mana. Ina za ki je ana magana? Me ta miki? Ya faɗa haka yana ƙoƙarin hana ta wucewa. Da mamaki Shuwa take kallon shi, dan bai taɓa mata haka ba. Kallon Maryam ɗin ta da ke ƙoƙarin zama. Sannan ta ce kama ta ne ta kira wancan yaron na makarantarsu, tana cewa za a yi mata auren dole. Shi yasa na zane ta. Tunda kunnenta ya daina jin magana, wataƙila idan aka taɓa lafiyarta za ta fi fahimta. Tun Mada bai bari ta ƙarasa ba ya rufe ta da faɗa. Shi kansa ya manta rabon da ya mata faɗa haka suna su kaɗai ma, balantana a gaban yara. Sai da ya mata tatas tare da ƙwaƙƙwaran kashedin kar ta sake dukar masa ya. Tukuna ya juya ya fita ransa a mugun ɓace. Shi a ganinsa yanzu Maryam ai ta wuce mari, balantana kuma irin wannan dukan. Kuma abin haushin, ta tsallake ta tabbata, ko bi ta kanta ma bata yi ba. Idan ma mutuwa za ta yi bata damu ba kenan. Sai da ya je masallaci ya zauna shi kaɗai. Daga baya ya ta karatun Ƙur'ani, tukunna ya ɗan samu nutsuwar zuciya. Shi kansa ya san idan akwai abu mafi soyuwa a rayuwarsa, to Maryam ce. Baya jin akwai uban da yake son yarsa a duniyar nan kamar yadda yake son Maryam. Shi yasa idan ya tuna ranar Juma'a nan zai aura mata wanda ba ta so, sai ya ji gaban shi yana ta faɗuwa. Amma ba shi da yadda zai yi ne, shi yasa. Hakan is the right thing to do. Ita kuwa Shuwa da kyar ta fita daga shock ɗin da ta shiga na faɗan da Madi ya rufe ta da shi. Ai kuwa akan Maryam ita ma ta zazzage nata faɗan kafin ta juya ta yi ɗakinta. Maryam kuwa mamakin yadda Shuwa ta juya mata baya lokaci ɗaya take. Ita kam za ta yi ƙoƙarin yaƙi da zuciyarta ta rabu da Abba. Dan ta ga abin nasa yana shirin taɓa har zaman lafiyar iyayenta. Muryar ya Usman ce ta katse mata tunani. Da sauri ta ɗago ta kalle shi. A hankali ya ce mata ya jikin? Da sauƙi. Ta amsa shi tana ƙoƙarin kawar da kanta daga kallonsa. Dan ba ta son ganin fuskarsa. Gani take shine ummul aba'isan haddasa mata duk wata fitina da take ciki a yanzu. Sake fuskantar ta yi, ya ɗan tsuguna a gabanta, sannan ya ce ina ne yake miki ciwo? Can ƙasa a hankali murya ciki ciki ta ce babu ko ina. Sai kuma ta turo baki tana ƙoƙarin tattaro ragowar ƙarfinta don ta samu ta miƙe. Me kike buƙata? Ya sake tambaya. Ba komai, ta ce da shi a ɗan hasale, sannan ta miƙe da sauri don so take ta bar wajen. Shi ma miƙewa ya sannan ya ce Maryam. Tsayawa kawai ta ba tare da ta amsa ko ta kalle shi ba. Dan zuwa yanzu ta fara tunanin anya sai ya Usman ba su haɗa jini da mayu ba kuwa? Magana shi ce ta katse mata tunani. Ba kya so na ko? Ya yi mata tambaya yana isowa dab da ita. Shiru ta bata ce masa komai ba. A hankali ya fara magana. Maryam, ko baki faɗa ba na san ba kya so na yanzu. Amma ina son ki san wani abu guda ɗaya. Ko da a ce ba na son ki, auren ki haɗi za a yi mana, kika yi wannan tawayen, kika nuna duniya ba kya so na, kika zaɓi wani a kaina, to tabbas ko sama da ƙasa za ta haɗe wallahi sai na aure ki. Balantana kuma ina son ki. A yanzu ba ni da burin da ya wuce in aure ki saboda abu uku.
Soyayya ta a gare ki. In nuna miki kuskurenki. Sannan ina so ki gano soyayya ta da take a cikin zuciyarki, wadda wancan yaron yake ƙoƙarin binnewa. Da haka shawara ta a gare ki ita ce, ki daina ɗaga hankalinki kina ƙoƙarin hana abin da ba zai taɓa hannuwa ba. Yana gama faɗin haka ya juya ya fita. Maryam bata samu damar tafiya ɗakin da ta yi niyya ba, haka ta koma ta zauna a wajen ta ci gaba da kuka, har sai da Bilkisu ta zo ta yi ta lallashinta, tukunna ta miƙe ta isa ɗaki, ta je ta jero na fulfulinta. Dan sai a lokacin ma ta lura ashe dare yayi. Washe gari da safe ta ga ana ta shirye-shirye, zuwa ƙarfe 1 motocin 'yan Maiduguri suka fara sauka. Sai a lokacin ta tabbatar tabbas aurenta za a yi, kuma ta yi alƙawarin idan san Abba zai kashe ta, ba za ta sake kiran shi a waya ba, duk da ta karɓi uzurin shi da ya gaya mata, kuma ta yarda ba san yarinyar yake ba. Amma me yasa zai kashe mata waya? Kuma bai faɗa mata magana mai daɗi ba, da za ta ɗan kwantar mata da hankali. Tana wannan tunani wata cousin ɗinta ta shigo, suna ganin juna suka hau murna, dan ba laifi suna shiri sosai da Maryam ɗin. Bayan sun ɗan gaisa, ta ce turo ta aka yi ta kira ta. Ta yi sauri ta je kafin fashin inna ya ƙaru. Dan da Maryam ta ji an ambaci inna, gabanta ya hau faɗuwa. Haka ta zarge lanta ta fita jiki ba ƙwari. Cousin ɗin ta tana biye da ita. Dan kafin ta ƙaraso, kakar tasa ta fara sarfa mata faɗa. Da yaren Shiwa da Hausa, duk haɗawa take. Dan kafshuwa ta labarta mata halin da ake ciki. Tana yi sisters ɗin Shuwa na taya ta. A haka dai suka yi mata tatas. Sai kuma aka koma nasiha, ana cewa tafi zaɓin da iyayenta suka mata. Ta ƙyale wancan yaron, waye waye. Ita dai Maryam ta yi shiru tana ta kaɗa kai kamar ƙadangaruwa. Sai da suka gama tukuna suka yi mata gyaran jiki. Bayan na aka ce ta je ta yi wanka, an jima akwai kaulu. Nan suka shirya kayayyakin al'ada da su tabarma, wai za su kai gidan ango. Shuwa kam sai ce musu take ai da sun bari, dan babu wani shirin aure da aka yi. Babu ma fa tambaya ba komai, kawai dai Madi ya ce juma'an nan za a aure da ita ga koma waye. Shi kuma baban Usman ya ce ga Usman nan. To wataƙila sai a masallacin gobe za a yi komai a lokaci ɗaya kuma a ɗaura auren. Amma su ba su biye ta ba, sai da suka kai kayan tukuna hankalinsu ya kwanta. A ce wasu ai wannan dole ne, da ma babu lokaci ne da duk wata al'ada sai sun yi. Gyaran jikin da aka yi Maryam na iya wuni ɗaya ya masifar karɓarta. Ta yi kyau sosai. Tana zaune gaban madubi tana shafa mai. Fitowarta kenan daga wanka. Cousin ɗinta ta ɗazu ta sake shigowa, ta ce mata wai Shuwa ta ce ta yi sauri ta je falo. Madi yana neman ta yanzu yana da baƙi. A gurguje ta shirya ta sa doguwar riga 'yar kanti, ta zumbula uban hijabi kala blue black, ta fita da niyyar idan ta dawo sai ta yi shirin kaulin. Kowa ya kalle ta sai ya ƙara, ana ta yaba kyawun da ta yi. Haka ta zo ta wuce su, ita dai bata ce wa kowa ƙala ba, sai dai murmushi. Dan da aka ce mata Madi yana kiranta, haka nan gabanta yake ta faɗuwa. Tana ƙarasowa bakin ƙofar falon ta ji faɗuwar gabanta ta ƙara tsananta. Da kyar ta iya saisaita kanta ta ƙwanƙwasa. Ta ciki ta ji muryar Baba Bashir yana cewa ta shigo. Ta sa hannu ta murza handle ɗin ƙofar, sannan ta tura, haɗi da tura kai ta shiga kanta a ƙasa. Haka nan ta kasa ɗagowa, sakamakon yadda zuciyarta take bugawa sosai. Sai da ta samu waje ta zauna, tukunna ta ɗago kanta da niyyar gaishe su. Idanuwanta suka sarƙe a cikin na Abba wanda ya kafe ta da ido ko alamar kyafta baya yi. Mutumin da ke zaune a gefensa mai tsananin kama da shi, shi ta ji yana cewa masha Allah, mun same ki lafiya? Cikin ɗan jin kunya ta sunkuya da kanta, sannan ta ce ina wuni. Yana murmushi ya amsa mata. Ita kuma ta juya ta gaida Madu da Baba Bashir, sannan ta gaida Abba, wanda ya kasa daina kallonta. Ko kunya ta kasa hana shi kallonta a gaban iyayenta. Da kyar iya cewa lafiya, wanda ba ma kowa ne ya ji shi ba, sai ita ɗin da take kallon fuskarsa. Madi ne ya gyaran murya sannan ya fara magana. Maryamu, wannan shine yayan Abba. Ya yi magana yana nuna wannan mutumin da yake zaune a gefen Abba. Jinjina kai Maryam tai sannan ta sake gaida shi kanta a ƙasa. Murmushi ya sake amsawa, dan a gaskiya Maryam ta burge shi. Yanayin nutsuwa da hankalinta sun burge shi. Madi ya ci gaba da cewa lokacin da muka dawo daga haji, mun ba ku labarin wani bawan Allah da ya taimake mu aka tseratar da Usman ko? Jinjina kai ta kuma yi. Ajiya zuciya Madi ya sauke kafin ya ce to gashi nan a zaune. Ya yi magana yana sake nuna mata yayan Abba. Da sauri ta ɗago ta sake kallon shi, wanda shi kuma a yanzu Abban yake kallo har yana ɗan taɓa shi, da alama nuni yake masa da kallon ya isa haka. Madi ya daure ya ci gaba da cewa sunan shi Alhaji Yahaya Umar Faruk mai turare. Ɗazun nan aka yi sallama ana son gani na. Abin mamaki ina fita sai na gan shi. Mutumin da muke nema ruwa a jallo, sai ga shi yau har gida. Dama ni tun ranar da na ga Abba a makaranta, na so in tambaye shi, Saboda tsananin kama da na ga suna yi. Amma kasancewa yadda abubuwa suka kasance a rana, ya sa ban samu dama ba. Alhaji Yahaya ya gyaran murya sannan ya ce, ina mai baku haƙuri, ina kuma roƙonku da mu manta da wancan zancen har abada. Saboda hakan ba abu ne mai ma'ana ba, especially idan muka yi duba da yanayin hankali da tarbiyyar yaran. Laifinsu ɗaya da suka yi shine da suka tsaya kula juna a makaranta. Kowa ya san hakan ya saba doka, wanda hakan ne ya sanya magana ta samu gurbi. Ban san waye haɗa kuma ya faɗi wannan labarin ba, amma tabbas na san ƙarya ne. Mu uku mahaifinmu ya haifa a duniyan nan. Ba ni da ɗan uwa mafi kusanci da ni kamar Abba. Shi yasa ko a lokacin da na yi aure ma tare muka tare a can fat ɗina. Kuma har yau a gidana yake. Na san abin da Abba zai yi, na kuma san wanda ba zai ba. Duk da an ce ba a shaida mutum, amma ni kam zan shaida Abba a duk inda yake. Na hana shi fita ne tun dawowarsa, ba don komai ba, sai don saboda ita yarinya. Saboda na san kowane uba idan aka faɗi irin wannan magana akan ‘yarsa, dole zai ɗau zafi ba ɗan kaɗan ba. Shi yasa na hana shi zuwa, na ce masa ya ɗan bari abubuwa su lafa tukunna, in ya so sai mu zo. Don already dama na saka a raina, za mu zo mu nemi aurenta. Don a duk faɗin duniyar nan, ba ta da miji da ya fi dacewa da aurenta kamar Abba. Sannan Abba ya tabbatar mana da soyayyarta a cikin zuciyarsa. Nutsuwa da hankalinta duk ya gamsu da su. Sai a lokacin ne ma yake faɗa mana ashe lokacin da ya rashin lafiya har na tawo ban samu mun yi sallama ba, wai da a ta dalilinta ne. Ya nemi gidan nan bai samu ba. Kuma ya fahimtar da ni yarinyar da aka zaɓa mishi a gida san baya santa. Ko ya aure ta ba za su zauna lafiya ba. Shi yasa na ga ya dace mu je mu samu mahaifinmu mu mishi bayani yadda zai fahimta, sannan mu zo nan. To amma kuma jiya sai ya zo mana a hargitse, wai jibi za a ɗaura Maryam aure. Da na roƙe shi na ce ya jira har lokacin da na ɗiba mishi ya ga Maryam ɗin sannan mu zo, dan ni a tunani na faɗi kawai yake yi, ba wani aure, dan na ga ya ƙagu ya ganta ɗin. A take ya sume min, da kyar ya farfaɗo yau da safe, bayan likita ya tabbatar mana da jinin shi ne ya hau saboda damuwa da take neman yi mishi illa. Shi yasa a take na saka shi ya yi wanka ya ɗan ci abinci. Ko mai ɗaki na ma ban samu damar gayawa ba, muka taho. A labarin Maryam, ta gaya Abba cewar ranar Juma'a za a aure da ita. So a iya yadda na fahimta, wataƙila baka riga kun tsaye da mijin ba ko? Saboda haka ga munan mun zo, muna neman aurenta. Ban sani ba ko za a amince a ba mu. Very short ya ɗan ba su biography ɗin family mai turare. Da yake sanannen family ne, nan suka ce ai sun ji ma sunan family. Baba Bashir ne ya ce, Alhaji, mun ji abin da yake tafa da kai. Amma kafin komai, da farko muna so mu fara maka godiya. Mun gode sosai da taimakon da kai mana kwanakin baya. Allah ya saka da alkhairi. Sannan magana ta biyu, ni dai kamar uba nake a wajen Maryam. Da haka na ba Abba ita halak malak. Idan Allah ya kai mu gobe Juma'a in dai a shirye kuke, za a ɗaura aure. Sai dai in wani mugun hali muka ji a kansa. Dan za mu yi bincike kamar yadda ake yi insha Allah. Amma baya ga haka, gobe iwar haka bi iznillahi ta'ala an ɗaura masa aure. Da sauri Madi ya kalle shi kafin ya ce, Bashir, magana Usman fa. Ya za mu yi? Murmushi Baba Bashir ya sannan ya ce, kar mu so kan mu a nan mana. Usman fa shi kaɗai yake son Maryam. Ita ba ta son shi. Wannan yaron kuma, ya magana yana nuna Abba. Sannan ya ce yana son ta, ita ma tana son shi. Sannan abu na biyu, wannan bawan Allah ya nuna yayan Abba. Ya ci gaba da cewa tun ranar da ya taimaki Usman, muke son sake ganin shi don mu gode mishi. Yau gashi Allah ya kawo shi yana neman abu a wajenmu. Me za mu tsaya jira? Ka tuna fa shine sila fita Usman a wancan haɗarin, wanda ba dan an gano gaskiya ba, da watakila babu Usman a doron ƙasa yanzu. Kuma da ni da kai, duk mun san auren nan nasu sai ya fi kwantar mana da hankali, saboda abubuwa da dama. Madi ya yi shiru, tabbas duk abin da Baba Bashir ya faɗa babu ƙarya a ciki. Da haka shi ma yanke shawara ya bi bayan Baba Bashir ɗin. Jiyowa ya fuskanci Maryam, sannan ce, Maryam, kina son shi ko? Dariya Baba Bashir da yayan Abba suka yi, sannan Baba Bashir ya ce, kai ma dan neman magana kake yi. Murmushi yayi, kafin ya ce, kawai ina son in ji ta bakinta ne. Ta faɗa a gaban kowa. Sannan ya sake maimaita mata tambayar. Cikin jin nauyi a hankali ta ɗaga kanta alamar eh. Alhamdulillah, shi ne abin da Madi ya ce. Sannan shi ma ya tabbatar wa Abu da ya bashi Maryam. Ya ce ba sai ya wani haɗa lefe ba, sadaki kawai suke buƙata, su zo da shi gobe. Yayan Abban ne ya ce magana ɓoye-ɓoye babu ita a tsakaninmu, kuma ni mutum ne dama straightforward. A gaskiya ba lalle mahaifinmu ya yarda da ɗaurin auren nan a gobe ba, duba da yadda ya riga ya wa Abba mata. Kuma a yau za mu gaya mishi ɗaurin auren. Na san za a ɗan kai ruwa rana, wataƙila ya ce sai nan da sati 2 dan zai ɗan yi gayyata.
Amma wannan duk ba matsala ba ce. Za a zo a goben, ko iya mu uku ne, insha Allah za mu zo a ɗaura auren. Dan na lura Madu yana so a yi auren a gobe. In ya so daga baya sai a sake sabon aure mai taro idan mahaifinmu ya tsaye da rana. Akan haka kuwa aka bar magana. Murna a wajen Abba ba a magana, don ko kunya baya ji. Haka nan ya zage dinga jero godiya ga su Madu, har sai da Baba Bashir ya fara tsokanarsa. Sallama Maryam suka yi ta tafi, su kuma suka ci gaba da hirarsa a cikin mutunta juna. Kafin daga baya suka yi wa juna sallama, suka tafi akan gobe za a haɗu a masallaci insha Allah. Da kyar Alhaji Haya ya lallashi Abba ya haƙura, ya bi shi suka tafi, saboda shi ya dage akan sai ya ga Maryam tukuna zai tafi. Shuwa da ragowar mutane sai bin Maryam suke da kallo. Yarinya da take ta koke-koke akan ita ba ta son aure, amma dubi ta yanzu yadda ta ware, dan ko makaho idan ya ji muryarta sai ya tabbatar da tana cikin farin ciki. Haka nan aka saka ta a lalle aka yi kaulu lafiya, tana ta washe baki kamar ba ita ba. Bayan sallar isha kowa ya watse. Baba Bashir da Madu suka nemi ganin Usman, Baba Talatu, Yaya Jamilu, Maman Shuwa, Shuwa da ‘yan uwanta. Ba tare da ɓata lokaci ba Baba Bashir ya faɗa masa dukkanin abin da ya faru ɗazu. Dan kafin ya ƙarasa Baba Talatu ta ce zancen banza ma kenan. Ai in dai gaskiya za a bi, to haramun ne neman aure a cikin aure. Cikin ɓacin rai Baba Bashir ya ce waye yake miki zancen banza? Sannan ban gane magana ki ta neman aure cikin aure ba. Shin a tsakanin ni ko Madu, waye kika taɓa ji ya ce Usman ya bashi Maryam? Shi yasa faɗa zina ƙyale ku ban kira ku ba. Duk da yadda na so a ce ke da shi kun zo kun yi wa mutumin nan godiyar abin da ya wa Usman a kwanakin baya. Amma kawai sai na fasa, domin na san ƙaramar ƙwaƙwalwa gare ku. In dai kuka gane shi ne yayan Abba sai kun sa mun ji kunya. Ko kuma dai an so shirya munafurci ba, shi yasa aka ƙi kiran nasu. Maman shi ta faɗi haka. Sannan ta miƙe ta ce Madu, na lura ba za ka iya tsawatar wa yarinyar nan ba. Ba za ka iya tirsasa mata ta yi abin da ya dace ba. A ƙa'ida fa babu ita babu hurumin zaɓar wa kanta mijin aure. Ku iyayenta ku ya kamata a ce kun zaɓar mata. Allah na tuba, yaushe ma har Maryam ɗin ta nuna da har ta san wata soyayya. Dama ni tunda na ga sauyi a tattare da ita ɗazun nan, na san da wata a ƙasa. San da kake mata yasa baka son ganin ɓacin ranta kwata-kwata. To ina so ka sani, wannan Maryam ɗin da kake shagwabawa, ko bayan raina zaka ce na faɗa maka, wallahi sai ta kunyata ka. Ai shi yaro ba a masa haka kwata-kwata. Ta ya ma za a ka bari ta auri wanda suka gama lalacewa a waje? Allah na tuba, yaro ka aure shi da mutuncin ka ma, ya aka ƙare, ballantana wanda ya san ka tun a waje. Ani wallahi ma na ga ƙoƙarin wannan yaro Usman da ya amince zai aure ta. Ga mahaifiyarsa ita ma ‘yar albarka bata ƙi jininka ba. Ana ƙoƙarin a rufa maka asiri, kai kana son ka tona kanka asiri? Ba baki zan yi wa Maryam ba, amma duk daren daɗewa in dai wancan yaron za ta aura, to kuwa auren ba zai ɗaure ba. Sai ta dawo gida kuma sai kun yi da na sani. Madu kasa jurewa ya da haka ya ce ina na roƙe ki da girman Allah ki shiru. A matsayinki na babba ba so ake ki dinga mugun alkaba'i ba. Kawai ki bi ta da fatan alkhairi. A hasale inna ta ce an ki a bi ta da fatan alkhairin. Ai sai mutum ya so kansa alkhairi tukunna za a bi shi da alkhairin ko? Masiba kuke son janyo wa kanku kai da ita ƙiri-ƙiri. Yaran nan ko bincike na tabbatar ba ku yi ba. Kai nan ka ga mai arziki ko? Shi ne za ka fake da wani wai yayansa ya taimaki Usman. Ai taimako daban ne, neman aure kuma daban. Wannan karan Baba Bashir ne ya ce ina, tunda suka zo suka tafi muke bincike a kan shi, kuma ba mu samu wani mugun abu a kan shi ba. Kowa alkhairi yake faɗa. Cikin faɗa sosai inna ta katse shi ta hanyar cewa amma dai tabbas yau na tabbatar yaran nan ba ku da hankali wallahi. Binciken wuni ɗaya shine bincike? Madina ya ce ai ba a son a tsananta bincike ko a addini. Ga mamakinsa sai kawai suka ga inna ta fashe da kuka, a cewa ta wai Madu da Bashir sun raina ta. Ta ya za a yi tana faɗa suna mayar mata, sai ka ce sun samu sa'ar su. Nan ta hargitse musu, har da cewa sisters ɗin shi wasu shirya, a daren nan za su wuce Maiduguri, ba za ta sake kwana a gidan Madu ba. Dan ya ga ba ita ce ta haife shi ba, shi yasa zai mata rashin kunya a gaban yara. Kuma sai ta kira babansu, za ta gaya mishi duk halin da ake ciki. Wallahi in dai tana da rai, ba za ta bari Maryam ta auri wancan yaron da suka gama lalacewa ba. Shagwabar ai ta yi yawa. Ta yaya yarinya ta yi laifi kuma a dinga ci gaba da lallaɓa ta, sai abin da take so tukunna za a yi mata. Madu ne yau har da yi mata rashin kunya akan yarsa. Da kyar su Shuwa suka ɗan lallaɓa ta ta sassauta kukan, sannan ta haƙura da tafiya. Amma ta ce tabbas magana auren Maryam da Abba babu ita in dai tana raye. Dan sai ta hukunta Maryam akan laifinta. Da fara ta so ta ƙyale ta, amma yanzu ubanta ya janyo mata. Hayaniyarsu ce ta sa hasu Maryam da ke ɗaki suka firfito. Tarin da Usman ya hau yi, shi ya karkato da hankulansa a gare shi. Gaba ɗaya suka rufe shi.
Kafin su ƙarasa har ya zube ya faɗa a wajen sumamme. Nan kuwa Baba Talatu ta fashe da kuka, tashi ɗaya ta rikice. Hankalin kowa a tashi aka fara ƙoƙarin kinkima shi. Ganin baya motsi ko kaɗan kamar gawa, ya sa Baba Talatu ta juyo a zafafe, ta yi kan Maryam wadda take ƙoƙarin ƙarasowa wajen. Tana matsowa kawai ta ɗauke ta da mari. Ta fara magana cikin kuka.
Maryam, mene miki a rayuwar nan in banda alkhairi da kike shirin yi min gibi a rayuwa? Tun tasowar ki banda soyayya muraran babu abin da nake nuna miki har yau. Me Usman ya miki a rayuwa haka? Muguwa kawai? Wallahi idan wani abu ya samu ɗana ba zan taɓa yafe miki ba.
Madu ne ya katse su ta hanyar cewa su ɗan matsa, su ba Usman ɗin iska. Sannan ya umarci ya Jamilu da ya ɗauko mishi mukullin motar shi a ɗaki. Da Baba Bashir da Madu ne suka ɗauki Usman suka yi waje da shi. Ya Jamilu kuma ya fito da mukulli ya bi bayansu da gudu. Ganin haka ya sa su masu Shuwa suka bi bayansu. Da kyar aka lallaɓa Baba Talatu ta haƙura bata bi su ba. Tunda suka koma cikin gida ko Baba Talatu kuka take. Sai ina da su Shuwa ko ban da tsigale Maryam ba abin da suke yi. Shuwa ta tabbatar mata da ta sake tabbatar mata cewa muddin ta auri Abba to sai dai ta nemi wata uwar amma ba ita ba.
Ta gaskiya yi wa iyaye biyayya irin wannan ƙadamin yana da tsananin wahala saboda yadda zuciya take ji. Auren wanda baka so, ai ji za ka yi kamar duniya ta tashi, kamar ma ka mutu ka huta. Kuma su iyayen wani lokacin ba sa ganewa in suka sa kansu a cikin wannan abun, gani suke ba gudu ba ja da baya, musamman abin da aka ƙulla don zumunci. To ya ita Baba Talatu ta zaɓi ɗanta akan Maryam, ita Shuwa ita ce ta ƙi zaɓen ‘yar tata? To, ma ji magani dai. Shin Maryam za ta haƙura ta yi wa iyaye biyayya? Ko me zai biyo baya? To ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.